Ba da ya sallah. To kai ko ka fi kowa sallah, in duk sallah a haramin Makka kake ko a haramin Madina, wannan gaba ɗaya ya gama huda ma jaka, ya gama huda ma aljihu, abin da kake ba inda za shi. Ai Allah subhanahu wata'ala masalan da ya tashi magana ya yi ci wa mur ahlaka bis salati wasdabir alaiha, sai da ya faɗi maganar iyali, a kula da cewa sun yi sallah. Sallah ita ke kan gaba fiye da komai na addini. Bayan tauhidi ba abin da ya kai kamar sallah. Ba ma ba sallah ba, duk wani lamari na addini ma lalle a tsaya a tabbatar mutan gida suna yi. Shine an yi biyayya, an yi. Malaman suke cewa ai da zai zamo ma in kai mai gida baka tsaya ba a kan gida, sallah za ta gagari mutan gida. To da ka je kai sallah a Ka'aba ko kai sallah a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gara ka tsaya a gida ai sallah, a tabbatar da mutan gida suna sallah. Saboda me? Saboda a duk inda kai sallah, in mutan gidanka suka tozarta sallah, ai ba kai ba. In za a baka dala biliyan 1 a jakar da take hudajjiya, kan ka je inda kake ta gama zubewa, an baka? Ba baka ba, saboda ta zube a hanya. Haka nan ma in kai za ka yi ibada, amma wanda suke ƙarƙashin ka ba san su ba, taka ɗin gaba ɗaya ta tafi a kawai. Shi yasa shi Shehu Abdullahi Dan Fodiyo yake faɗa a rarru aduwwin, baka da maƙiyi mai cutarwa kamar man bidarika sakinun, wanda gashi a gidanka amma muɗi'un li shaiɗani, lamarin shaiɗan ya sa a gaba, walidini qabi. Sai dina Zifi yake faɗa, salatu mri'in fil waqti farran bi ahlihi la afralu minha fi masajidi Ka'abati. A yake faɗar wannan, wanda wannan muhimmin abin da ake so a nuna mana, a ɗora mu a kai, shine a kula, a kula gida ana bin Allah. Ana gina gida ne don abu Allah a ciki, ba ana gina gida ba ne don a shagalta ko a juya wa Allah baya. Duk irin yadda gida ya kai, in ya zamo a gidan an juya wa Allah baya, to fa ba a samu albarkar gida ba. Duk irin yadda gida ya kai da ɗaukaka, ya zamo a gidan an juya lamarin Allah baya, to ba a samu gida ba. Duk inda gida ya kai koma baya amma ana bin Allah, to fa an sami gida. Shi yasa babban gida inda ake bin Allah, inda duk aka bar lamarin Allah, to fa ba gida ba ne. Shi yasa muna roƙon Allah, Alhaji Faruku, Allah ya taimake ka, ka tsaya ga gidanka, ka tsaya ga jama'ar gidanka da maganar tsayawa abu Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan ita ce babban magana. Allah subhanahu wa ta'ala, duk wanda ka ga ya halitta a mutane, ba ma mutane ba, har aljanu, dalili ɗaya sa aka halicce su. Yanda Allah kuma ba ɓoye mana ya ba, fitowa ya fili ya faɗa mana, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Shi yasa me amfanin rayuwa ko in ba za a bauta wa Allah ba? Me amfanin rayuwa in kai za ka bauta wa Allah, amma wanda yake ƙarƙashin ka ba zai bauta wa Allah ba? Shi yasa lalle mu tsaya mu bauta wa Allah, lalle mu tsaya mu san na ƙasan na ƙarƙashin suna bauta wa Allah. Allah ya jagora, Allah ya ƙarfafe ka akan wannan, Allah ya ƙara buɗe baki ɗaya kowa a cikinmu Allah ya hore masa. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya hore mana babban magana ita ce tsayawa ga lamarinsa. Allah ya hore mana babban magana ita ce tsayawa ga lamarinsa. In Allah ya ba mu tsayawa ga lamarinsa, shi yasa Allah ya mana taimako. Wannan gida Allah ya kiyaye shi, Allah ya kiyaye baki ɗayan mazaunansa, Allah ya ƙara alheri baki ɗayan wanda suka halarta, kai har masoya ma da ba su halarta ba. Allah ya hore mana dukkan hanyoyi na alheri, ya kare mu daga dukkan abin da yake abin ƙi.
Alhamdulillahi, tun daga ma ɗan uwa babba Shehu Ibrahim, wanda ina ji da shi ƙwarai ƙwarai, masoyi ne mai himma a cikin lamarin Allah. Allah ƙara taimaka masa, magabatan Allah jaddada musu rahama. Tun daga shi ya zo ma, ai shi kenan, alhamdulillahi, ni na samu babban mataimaki da zai karɓa. Allah ya mana jagora, Allah ya mana jagora. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To kamar yadda.